Malamin addinin Musulunci Alsheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana yadda bambancin ilimi yake tsakanin manyan malamai da kuma ƙananan malamai matasa, inda ya ce akwai bambanci tsakanin experience da kuma gogewa ta ilimi, tare da duba maslahar al'umma a tsakanin malaman guda biyu, inda ya ce kuma ba a koyar ilimi a hannun wanda bai je gaban malami ya koyi ilimi ba. Ilimi ana karɓarsa ne a wajen malami wanda shi ma malamai ne suka koyar da shi, shi ne zai iya warware matsalolin da kuma matsaloli waɗanda suka shafi ɓangaren ilimi. Wannan na daga cikin abubuwan da ake dubawa wajen zaɓar malami da kuma fatawi wanda zai bayar da fatawa. Inda malamin ya nuna cewa ilimi fa ba shi ne iya bayar da fatawa ba. Cikakken malami mai iya bayar da fatawa shi ne wanda ya san maslahar al'umma kuma yana duba ta kafin ya yi magana a kan fatawar da zai bayar.
Ba a koyan addini a wajen wanda ya koya wa kansa, sai wajen wanda malamai suka koya masa. Kuma ko kana zuwa majalisin matasa ka yi karatu, Allah ya musu albarka, akwai matasa da yawa masu albarka, ka riƙa zuwa kuma majalisin dattawa ko da guda ɗaya ko biyu kana ƙara ilimi. Shi ilimi daban, shekaru da experience daban. Matashi ɗan shekara 30 ya zo, komai ƙwaya karatun kwantsama maka zai yi, amma dattijo sai ya yi tunani, sai ya ce kaza, amma bari mu duba maslaha da mafsada, sai ya duba abun ta mahanga da dama, sai ya karantar da kai. A nan wajen matashi za a nuna maka bincike da ƙarfin hujja in yayi karatu. Wajen dattijo kuma za a karantar da kai idan maslaha biyu suka zo, wacce za a gabatar, babbar maslaha in duka biyu ba za su yi ba. In barna biyu suka zo, sai a hau ƙaramar barna don a magance barna idan dole sai an shiga ɗaya. Amma matashin ya zo sai ce maka duka barna haramun ne, sai sa ka rudani, kuma dole sai an yi wata. Wani akan wannan sai ce an ce ka rage gemu, aikin soja ma ka shiga haramun ne. Don me? Don hadisi ya ce wajibi a bar gemu. Mun fahimta? Amma an ka je gaban dattijo sai ce to a yanzu wannan darura ne, muna buƙatan ka aikin soja, a yi haƙuri a je, saboda in ka je za ka kare al'umma, za ka kare rayukan mutane. Wannan aikin da za ka yi shi ya fi muhimmanci akan ƙaramar barnar da ka samu kanka a ciki. Dattijo zai koya maka wannan. Amma matashi kawai haramun ne, a bari kawai duka, sai a dawo gida a zauna. To shi sa dole wani lokaci karatu daban, experience na karatu da gogewa a cikinsa daban. Shi yasa Shekul Islam rahimahullah ke cewa kowa idan ɗalibin ilimi ne zai gane halal da haram, zai gane maslaha da barna, amma babu wanda zai nuna maka maslaha biyu da ɗaya za a yi ya ce wannan za ka yi. In akwai barna biyu sai ya ce a nisanci babbar barna, a yi ƙarama don a samu babbar maslaha. Ya ce sai malami ne zai auna maka, ya duba pros and cons, advantages and disadvantages da situation da kuke ciki, sai baka fatawar. Sai ce mun yadda kaza ɗin barna ne, amma shari'a ta amince da ƙaramar barna don a samu babbar maslaha wa al'umma.